وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب تسوية الصفوف عند الإقامة. A darasi da muke karatu a wannan littafi na Mukhtasar Sahih Bukhari, ma'ana Tajrid as-Sarih na al-Imam Az-Zabidi, Allah ya masa rahma. An ba a manta ba, darasi da ya gabata mun tsaya a wannan babin ne. Yau za mu karanta shi sai mu dora. Yau za mu yi karatu a darasi na 77. 77 muna gabatar da karatu a masallaci na Usama ibn Zaid a nan Tal'udu a birnin Kano. Malai ce: bab taswiyatu sufufi inda al-iqama, babin da yake bayanin wato daidaita sahu yayin iqama. An Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, daga Nu'man dan Bashir, Allah ya kara musu yadda. Qala, ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce: la tusawwunna sufufakum, lalle wallahi ko dai ku gyara sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ta'ala ya sassaba tsakanin fuskokinku. Idan mun duba babin da malam yayi a wannan hadisi, ya ce babu taswiyatu sufuf inda al-iqamati wa ba'daha, ma'ana za a gyara sahu kafin liman ya tada sallah, ko kuma ma'ana bayan an yi iqama ko kafin a yi iqama za a daidaita sahu. Ya ambaci gurare biyu, inda al-iqamati wa ba'daha. Malamai suka ce shi wannan hadisi da malam ya kawo mana, idan mun duba shi za mu ga ai bai ambaci a ta da iqama yayin ainihin wato daidaita sahu yayin iqama ko bayan iqama, bai ambaci wannan ba. Sai malamai suka ce dama haka Imam al-Bukhari yake, akwai wani hadisin da ya ambaci wannan, amma Imam al-Bukhari bai gamsu ya kawo wannan hadisin a littafinsa ba, shi yasa sai ya kawo wani hadisi a madadin wancan, shi ma dai wanda yake magana akan sahun, amma dai ma bayani game da hukunci cewa ana daidaita sahu kafin iqama ko bayan iqama. Akwai hadisin Nu'man ibn Bashir wanda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusawwi sufufana hatta ka'annama yusawwi alqidah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daidaita sahunmu kamar yadda mutum yake shirya kibiyarsa a cikin ainihin gidan kibiyar, kwari ake cewa ko, wato yadda zai tsara su don su shiga daidai, ya jera su a hankali a hankali, kuma da tsari don ya samu adadi mai yawa ya shiga ciki. To haka manzon Allah yake shirya sahabbai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'ana a sahun sai an bi dalla dalla an tabbata kowa ya tsaya yadda ya kamata. Yace hatta ra'a anna qad aqalna anhu, har ya fahimci kamar cewa ya ga mun fahimci daidaita sahun. Summa ma'ana daga nan kuma in ya zo in ya ce a daidaita, dan ya riga ya fahimci kamar sahabbai sun riga sun fahimci yadda ake daidaita sahu, kenan yanzu ba buƙatar kuma sai an kuma zuwa a yi magana. Saboda haka kawai sai ya in ya zo ya juya, kamar yadda za mu gani a babi na gaba, kawai in ya ce a daidaita sahu sai ya tada sallah. Hatta ra'a anna qad aqalna anhu, thumma kharaja yawman faqama hatta kada yukabbir. Wata rana ya fito sallah, ya tsaya zai tada sahu inda liman yake tsayawa, hatta kada yukabbir, kaɗan ya rage kawai zai tada sallah ne. Fara rajulan badiyan sadrahu min as-saf, sai ga wani mutum ya turo kirjinsa a cikin sahu, ya ɓata sahun. Fakala, sai manzon Allah ya dakata sallallahu alaihi wasallam, ya ce ibadallah, ya ce ya ku bayin Allah, la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna wujuhikum, ko dai ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya sassaba tsakanin fuskokinku. Kaga a wannan hadisi da kuma wasu hadisai ya nuna cewa da ya ce hatta kada yukabbir, kakin an yi me? An riga an yi kama, abin da ya rige kawai zai kabbara, kuma ya riga ya yi umarni da daidaita sahu. Kawai sai ya ga wani mutum ya ɓata sahu, sai manzo Allah ya fasa ta da sallar, kuma sai ya yi wannan tsawatarwa din. Akwai hadisi na Anas, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aqimu sufufakum wa tarasu, sai ce fa inni arakum min wara'i zahri, Ku daidaita sahunku, ku miƙe, ku jeru, ku sani kuma ni ina ganin ku ta bayana. Kaga wannan da ya ce yana ganin su ta bayan shi, ya nuna kenan a yaushe bayan an riga an shiga sallah ma ba a so a yi me, a ba ta sahu. Ma'ana daidaita sahu ba wai a farko ake nufi ba, har yaushe, har a idar da sallar ana so sahun ya zamo daidai. Shi yasa ma bayan ma ya shiga sallah yake cewa ina ganin ku ta bayana, kar ku ɓata sahu. Kaga kenan ana so a daidaita sahu qabla wa ba'da al-iqama, ko ba haka ba? To shine malam ya kawo wannan hadisi na Nu'man, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsawatarwa game da cewa in ba a daidaita sahu ba to Allah ta'ala zai sassaba tsakanin fuskokin al'umma. A wannan akwai wa'idi kamar yadda muka ambata, tsawatarwa akan cewa fa duk wanda yake bata sahu to in ba ku daidaita ba ga irin abin da zai same ku. Kamar dai wa'idi da aka yi na mutumin da yake ɗaga kai sama yayin da liman yake sallah, da ma'aikin Allah ya ce amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, yake riga liman daga kansa a ƙasa, ya ce baya jin tsoro, baya wato jin cewa Allah ta'ala an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin, zai iya canja kan nasa ya koma irin kan jaki. Kaga an yi wa'idi akai, ko ba haka ba? To irin wancan wa'idin nan ma an yi wa'idi, wato gargaɗi mai wato tsanani akan saba sahu, wanda yake nuna mana muhimmancin mai ashe daidaita sahun nan abu ne muhimmi, saboda akwai wa'idi akai. Shi yasa ma Ibnu Hazmin shi kawai sai ya ce ma farilla ne, wato wanda ya ƙi daidaita sahu ma yayi laifi, yayi sabo, za a rubuta masa zunubi, farilla ne. Haka ya faɗa Ibnu Hazmin. Saboda me? Saboda ce to ai dama malamai suna cewa daga cikin yadda ake gane kaba'ira shine akwai wa'idi, ma'ana gargaɗi na narko a ciki. Kuma nan ba gashi an yi gargaɗi ba cewa me, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, kamar yadda na faɗa darasi da ya gabata, da ya ce zai sassaɓa fuskokinku, wata riwaya ta bayyana ma'anar haka, shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, shine sassabawar. In kun saba sahu zukatanku za su sassaba, in zukata suka sassaba sai me? Sai gaba, sai rigima, sai rashin jituwa. Me ya haifar? Rashin daidaita sahu. Wannan shine wa'idin. Daidaita sahu ashe sababi ne na ta'aluf, zukata su haɗu a so juna. Sassaba sahu ƙin daidaitawa sababi ne na a samu matsala da saɓani tsakanin al'umma. Wannan kaɗai ke nuna mana wannan al'amari ba ƙarami ba ne, muhimmi ne, muhimmi ne daidaita sahu. Mala ya ce bab iqbalul Imam ala an-nas inda taswiyatu sufuf, babin da yake cewa liman zai juye fuskanci mutane yayin da yake umarni a daidaita sahu. Ma'ana ba kawai zai shigo ya juye baya ya ƙyale ba, a'a, sai ya tsaya, sai ya tabbatar, sai ya kalla cewa kowa ya daidaita kafin ya juya ya tada sallah. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik, Allah ya kare yadda gare shi, anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce aqimu sufufakum, ku daidaita sahunku, wa tarasu, ku jajjeru, ku mimmike, mana a layi a seti kenan. Fa inni arakum min wara'i dhahri, ku sani lalle ni fa ina ganin ku ta bayana, ina gani in ma kun bata sahun ina gani. To saboda haka yi umarni da aimi a daidaita sahu. Ga wannan hadisi akwai alhath ala taswiyati sufuf wa iqamatiha, cewa ana wato zaburarwa, ana nuna al'umma muhimmancin daidaita sahu da kuma tsayar da sahu yayin sallah. Kamar yadda muka ambata, ba sai lokacin da aka tada sallah kaɗai ba, har ma a lokacin da ake cikin sallah, har sai an idar da sallah. Saboda wasu an farko aka daidaita, ana kuma shiga sallah sai kuma duk kowa ya canja yanayin tsayuwarsa, sai ga sahu kuma ya rikice yayin da aka shiga sallah. Wannan kuskure ne. Hatta lokacin da aka shiga raka'a ta biyu, raka'a ta uku, da ana so a yi me, sahu ya zamo daidai. Kamar yadda na gaya muku, Ibn Hazmin Allah ya masa rahama, saboda wannan da wa'idi ma shi yana ganin dai sahu ma farilla ne, saboda duk wanda bai yi ba to yayi laifi babba, haka yake cewa. Akwai hadisai da dama da suka zo akan duk da cewa jumhur sun ce a'a, ba za a ce farilla ne wanda ya bari yayi kaba'ira ba, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Dan me? Saboda akwai wasu dalilan da suka nuna cewa ba haka ba ne. Akwai wasu dalilai da suka nuna cewa wato mutumin da ya saba sahu ba za a ce ya aikata kaba'ira ba, yayi kuskure ko shakka babu, saboda ga umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Daidaita sahu. An rawaito hadisai da dama da ke nuna muhimmancin daidaita sahu, kamar yadda muka ambata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqamatu as-salat taswiyatu saf, tsayi da sallah cikakkiya yana daga cikin wato daidaita sahu. In an daidaita sahu, to an tsaye da sallah cikakkiya kenan. Shi yasa yake nanatawa, idan ya ce a daidaita sahu, sai ce fa inna taswiyatu sufufi min iqamati salat ko min tamami salat, yana daga cikar sallah, yana daga tsaye da sallah cikakkiya. An gane ko? To kaga nan min tamami sallah yana rashin haka akwai tawaya a cikin sallah, akwai tawaya a cikin. Shi yasa ma magabata, Sayyidina Umar da Uthman, Allah ya kara musu yadda, suna ma da masu duba musu sahu. Dan an za a yi, saboda lokacin jama'a sun yawa, saboda haka ba za su tada sallah ba sai an wakilta mai duba sahu ya biya kewaya, dan an tabbatar a zo a ce a liman eh komai yayi daidai, sannan sai ita da sallah. Dan me? Saboda muhimmancin tsayi da sahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni arakum min wara'i dhahri, ina ganin ku ta bayana. Malamai suka ce wannan khususiya ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa yana iya ganin wanda yake bayansa kamar yadda yake ganin wanda yake gabansa. Haka ma'aikin Allah ya faɗa. Yayi wannan ne dan ya ja hankalin sahabbai cewa ko da na juya ina fuskanta alƙibla, to fa ina ganin abin da kuke, kada ku saba. Wannan dai takidi ne akan me? A ci gaba da daidaita sahu. An gane ko? Akwai hadisai da suke nuna kaifiya din na taswiyat as-sufuf din, kamar hadisin Abu Dawud da Imam Nasa'i, wanda da Imam Ibn Hibban a sahihinsa yana cewa daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa sawwu sufufakum ko russu sufufakum, ku jera sahunku. Sai ya ce wa qaribu bainaha, ku yi kusa kusa da sahun, wa hadhu bil a'naqi, sannan ku daidaita kafadun. Hadhu ma'ana ku dauranci kafaɗa ku, kowa ya zama kafaɗa ta yi daidaita ta ɗan uwansa a jere. A wannan hadisi ya nuna mana yadda sahun ake so ya kasance. Shine na farko na me aka ce russu sufufakum, ku jera sahunku. Kaga jerawa ma'ana kada a samu wata dama, wata kafa, a jera, a miƙe, kada a yi karkace. Sai ce wa qaribu bainaha, sannan ku kusantar da junanku a sahun. Ma'ana ba wai sahu na farko da na biyun sai an yi kilomita 1 ba, sai an yi zira'i 10 ba, a'a, daidai yadda mutum zai sa goshinsa, na baya ma daidai yadda in ya sunkuya, ma'ana gejin da za a zamo kusa da kusa da kusa ana jere. Sannan sai ce wa hadu bil a'naqi, ku daidaita wuyayenku, yana nufin kafaɗun kamar yadda wani hadisi zai nuna, ya zamo kun jera kafaɗunku, ba wani bai juya haka ba, wani bai saba ba, a zamo an miƙe. Haka Imamu Abu Dawud ya rawaito a littafin Sunan ɗin shi daga Anas dan Malik, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ya ce inni la ara shaytan yadkhulu min khalal as-saff ka'annaha al-hadaf. Ni wallahi ina ganin shaytan, jama'a ke sallallahu alaihi wasallam, yana ƙoƙarin rarratsa tsakaninku, kai ka ce inda kurkusai ne, yan ƙananan dabbobi, ƴaƴan tumakai, ma'ana wata kafa yake nema yana ta shiga tsakaninku, dan me? Ya samu inda zai walwala sannan ya hana ku sallah cikakkiya. To ku matse, ku haɗe ta yadda ba zai iya raba tsakaninku ba. Ya nuna cewa kenan kun yi sau shedan ba zai iya kutsa ba, Allah ba zai ba shi dama ba. Amma kuka bar abin nan fa guri, to kun ba shi dama kenan, ko ka ba shi dama ya ratsa, kuma kun san dai in ya shigo yana kai kawo barnar da zai haifar kenan. Kaga wannan ya nuna abin da ake so a haɗe sahun, kada a bar wata kafa, domin ya ce khalal saf, wato kafofi da ake bari shedan yana kai kawo tsakani. Kenan a matse ta yadda ba za a bar wata kafa tsakanin ainihin wato sahu da tsakanin wanda suke cikin sahu ba. A can kaga ya ce wa hadhu bil anaq. A wata riwaya kuma ta Ibn Hibban ya ce wa hadhu bil aktafi, ku daidaita kafadunku, ma'ana kafadunku ya zamo yayi daidai a jere ba tare da kun saba kafada ba. Na'am. Na'am.
Kamar sahun da wasu idan sahun gaba ya matse, za ga kafaɗa wani tayi waje, wani tayi gaba, to mutum ya iya.
Duk za mu yi magana da akan wannan duka insha Allah. Bari mu gama babin, ku je an da wani abin da muka bari sai ku yi tambaya insha Allah. Kamar yadda muka ambata a nan, ya yi magana akan taswiyar as-sufuf ko daidaita sahu. Abin da aka fahimta shine abu na farko itmam as-saf, yana cika sahun, ana buƙata a yi saddul furaj, kar a bar wata kafa, kamar yadda ya ce ga wasu abin nan shedanu suna kai kawo ko.
Tsakanin sahu. Kuma a wani hadisi na Anas, Allah ya kare yadda gare shi, wajen Abi Dawuda da Imam Nasa'i da Ahmad, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce atimmu as-saff al-muqaddam thumma alladhi yalihi, ku cika sahun gaba sannan wanda yake bin sa. Abin da yake nufi shine kada a bar kafa a gaba alhali wani ya je ya fara wani sahu a baya. An gane ko? Sai an cika sahun farko kafin a kulla na biyu. Sai ya ce atimmu as-saff al-muqaddam thumma alladhi yalihi, sannan sai a cika wanda ke bin sa. Yace fama kana min naqsin, in za a samu sahun da bai cika ba ma, falyakun fi as-saff al-mu'akhkhar, ya zamo a ƙarshe, tunda ana zuwa ne ana kar ka tsaya a wani waje alhali ga kafa a can kuma ka bari ka je ka tsaya a wani waje. Ma'aiki ya ce a'a, atimmu sufufa, ku cika sahun, sai an cika wani kafin a kulla wani. Kaga abu na farko ana so mai itmam saf a cika sahun, kar a bar wata dama wata kafa. Abu na biyu shine ma'aiki sa asan ke cewa russu sufufakum, ku jera sahun ku, sai ce me wa qaribu bainaha, ku kusanci, qaribu ma'ana ku yi kusa kusa da juna, wa hadul anaq ko al aktaf, ku daidaita kafadunku. Kaga wannan yana nufin daga cikin abin da ake buƙata sau shine ta'dil asabbil muhadha, ma'ana daidaitawa. Muhaza shine ya zamo ana jere, ba wanda ya saba wa dan uwansa, ba wanda ya saba wa dan uwansa. An gane ko? Muhaza kenan, ta yadda kafada ta tana daidai da kafada wannan, ta nan barin ma tana daidai. Kaga haka za a tafi a jere, ko ba haka ba? Ba tare da an sassaba ba, ta yadda in kafada ta daidai kuma wuyan mu ma zai yi me? Zai yi daidai, zai yi daidai. Kada wani ya tura wuya ko ya ja da baya ko ya abin nan akan wani. An gane ko? Idan mun duba wannan da yake cewa russu, a jera sahu, ya ce wa qaribu bainaha, ku yi kusa da juna a sahun, yana nuna mana yadda ya kamata sahun ya kasance ne. Kada ya zamo an samu an bar kafa a sahun, sannan kada ya zamo an samu matsin da har wani ma ba zai iya daidaita kafadarsa ba, kamar yadda dan uwa yake faɗa. A nan kaga ya nuna hazu aka ce ku daidaita. To yayin da wani ya kutsa ya ce sai ya shiga wani sahun da yake so musamman na gaba, to kuma zai saba wannan umarnin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Saboda haka ba daidai ba ne wannan, kuma aikin liman ne. Allah gafarta malam. Ka san tunda liman shi ya kamata ya daidaita sahu, ka'ida kenan ko? Saboda haka shi zai controlling yadda za a yi sahun. In wani ya kutso ce kai dakata koma baya sahu, yanzu kaga zaka hana daidaitawa, sai ce koma baya. To shine ya kamata. To amma watakila liman yana jin nauyi, saboda in ya takura za a ce limamin nan ya cika zafi, ya cika kaza. To amma kar liman ya manta shine fa umarnin ke hannunsa, in ya bari abu ya lalace laifinsa ne. Saboda haka babu jin kunyar kowa, duk wanda ya kutso zaka ce dakata kuma sahun baya kai haƙuri, kana so ka shiga na gaba ka zo da wuri. An cika sahu ana so a daidaita, kada a bar kafa. In kuma akwai an bar kafa sai ce malam matsacin a gyaggyara kai shigo. Shi ya kamata ya controlling sahu. To amma limamai ina ga suna dan jin nauyin masallata wani lokaci, Allahu alam ko me yasa, sai kaga ba za su riƙa umarni ana kaza da kaza. Tun zai shugabanni a masallaci ai su ne jagorori, saboda haka su ya kamata su daidaita.
Wani lokaci limamin ba zai san waye ya riga wasu zuwa ko zai san da mutane.
To shikenan sai ya ijtihadi, sai ya duba wanda ya dace cewa kai wane ya haƙuri kuma baya dan a daidaita, kowa ya zauna yadda ya kamata. Shikenan ai shine da mulki, shine da sulta a nan. Saboda haka abin da ya umarni shi za a yi. Saboda haka bai kamata ana sahu wani zo kutsa ta yadda har sai ka karkace ba saboda ya matse ka, kafarka da kyar kake sun koya da kyar za ka yi goshi, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka limamai ya kamata su riƙa amfani da damar da Allah ya ba su, su ne shugabanni a masallaci, su riƙa umarni da daidaita abin da ya kamata a masallaci. Babu abin nan ko kan su ji tsoron zargin mai zargi. In suka ƙyale mutane sai kuma mutane su riƙa abin da bai kamata ba. An gane ko? Abu na uku malai ce at-taqarub, da ya ce wa qaribu bainaha, ana so a samu kusancin sahu da su, kamar yadda ya ce kare ya nisa da yawa kuma kar ya kusa da yawa yadda zai matse in dai ba wata larura ba. An gane ko? Ya zamo an daidaita yadda sahun baya suna da damar da mutum zai iya yin sujjada. An gane ko? Ba tare da ya dunguri na gabansa ba, haka na bayansa ma ba tare da ya taba na gabansa ba. An fahimta? Yace wa amma ilzaqul qadami bil qadam, akwai hadisin da aka rawaito Imamu abin nan, hadisin da aka rawaito daga Anas radiyallahu ta'ala anhu, bayan ya rawaito hadisin sahu sai ke cewa kana aduna yalzaqu mankibahu bi mankibi sahibi Wa qadamuhu bi qadamihi wa qadamahu bi qadamihi wa kana ahduna. Yace da muka aka yi mana umarnin sahu, sai ɗaya muka kasance ɗaya daga cikin mu yalzaqu mankibahu bi mankibi sahibi, yana wato yana hada mankib ɗinsa, shine idan sawu da idan sawun ɗan uwansa wajen sahun kenan, yana hada idan sawu nashi da idan sawun ɗan uwansa. Yace wa qadamu bi qadami, da kafarsa da kafarsa, ma'ana suna haɗewa a sahun. Sannan a hadisin Nu'man dan Bashir shi ma da aka rawaito akwai inda aka samu ƙarin lafazi, yana cewa fara'aitu ar-rajula yalzaku mankibahu bi mankibi sahibi wa rukbatihi bi rukbati sahibihi wa ka'bihi bi ka'bihi. Yana hada, ya ce sai na ga da ma'aikin Allah ya umarni kenan, ya ce ayi sahu. Shi a Nu'man ya ce sai na ga ɗaya daga cikin sahabbai ɗaya yana hada wato idan sawunsa da idan sawun dan uwansa, yana hada gwiwarsa da gwiwarsa dan uwansa, yana hada ka abin nan kafadarsa da kafadar dan uwansa. Shine malami suka ce kamar yadda aka rawaito daga Al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, yana faɗa a littafinsa abin nan Fathul Bari, yana cewa wannan hadisi yana nuna mubalaga ne, wato kaiwa matuƙa wajen gyara sahun. An gane ko? Yace amma ba dole ya zamo hakan zai iya yiwuwa ba, domin ya ce kafaɗa da kafaɗa, gwiwa da gwiwa, idan sa da idan sa, zai wahala a samu irin wannan daidaiton. Amma abin da ake so a kusa ta yadda zai zamo an haɗe ba tare da ainihin wato an bar wata kafa ba. An gane ko? Ya ce to amma kada mutum ya kai wuce gona da iri wajen ƙoƙarin wannan, kuma har ya takura wa kansa kuma ya takura wa ‘yan uwansa, saboda bambancin halitta, wani yana da girma, wani yana da larura, wani yana da kaza, ko ba haka ba? To an zo sai a yi me? Sai ka duba yadda dai za ku yi ijtihadi ya zama kun daidaita sahu yadda ya kamata. Amma kada ku takura wa mutane ta yadda kuma mutum ya shiga sahu kuma ya takura, ka matse shi kana abin nan ɗin shi, wannan kuma ba daidai ba ne. An gane ku? Abin da ake so a yi ijtihadi wajen daidaitawa ta yadda zai zamo ba tare da an samu wato saɓani ba a cikin sahun. Sai babi na gaba, maliki ta bab idza kana bainal imami wa bainal qaumi ha'itun aw sat. Babin da yake bayanin cewa idan ya zamo tsakanin liman, Imam kenan, wa bainal qaum, da mamu kuma akwai ha'it, wata katanga, aw satir, ko kuma wani shamaki, labule ko wani abin, yaya sallar za ta kasance? Ma'ana hakan zai cutar da mamun, ya zamo wani katanga ta raba tsakanin mamu da liman, ko wani ainihin wato shamaki, wani labule ko wani abin da aka sa aka raba, shin zai cutar da mamu irin yadda ake abin nan sa wani kangiya sahun mata za a kange da makamantansu? Shine tambayar. To amsa tana cikin me hadisin. An Aisha radiyallahu anha, daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl fi hujrati. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayi sallah min al-layl, sallar dare, fi hujratihi, a ɗakin sa. Hujra yana nufin ɗaki. Wa jidarul hujra qasir, kuma katangar abin nan ɗakin gajera ce. Fara'an nasu shakhsan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane a masallaci suka hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka hango shi yana yin sallah. Fa kama unasun salluna bi salati, sai wasu mutane suka miƙe, manzon Allah yana yi, suna bin sa sallah. Fa asbahu, da aka waye gari, fa tahaddathu bidhalika, sai aka fara labari, ai jiya ma'aikin Allah yayi sallah, ni na ma bi shi ai. Sai mutane suka fara jin labari. Fa kama lailatu thaniya, washe gari dare na biyu, manzon Allah ya tada sallah. Fa qama hu unasun yusalluna bi salati, sai ga mutane sun zo suna sallah da sallarsa. Sana'u zalika lailataini aw thalathan, sun yi sallah dare biyu ko dare uku. Labari yana yaɗuwa, ana ƙara mai cika. A dare na uku masallaci tumbatsa, ba ma guri sai waje. Hatta idza kana ba'd zalik, a dare na huɗu bayan wannan, jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falam yakhruj, sai manzon Allah sai yayi zaman sa bai yi sallah ba a wannan dare na huɗu. Falamma asbaha, da aka waye gari, zakara zalika nas, sai mutane suke ambatowa jiya dai lafiya ma'aikin Allah bai yi sallah ba wanda za mu yi koyi da shi sallar dare. Faqala, sai ya ce inni khashitu an tuktaba alaikum, ban yi ba ne saboda ina jin tsoro kada ina yi kuna bi na kuma a wajabta muku salatul laili, sallar dare kuma ba iya za ku yi ba. To aka ci sallar ta zama wajibi, ai kaga masha Allah za a yi abin nan ko ya za a yi masu bacci. To.
To amma alheri ne babba a cikinsa. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, dama Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, alheri ne mai yawa a cikin sallar dare. Inda an ce wajibi ne ma, to ai alherin ka ne, ko ba haka ba? To amma dai baya son duk abin da zai kuntatawa al'ummarsa, shi yasa yayi sallah aka bi shi dare na farko, dare na biyu, dare na uku, a na huɗu sai bai huto ba. Saboda me? Saboda kada a yi ta yi kuma a wajabta. Malamai suna cewa wannan hadisi na farko dai da ya bayani sallah fi hujratihi, ya yi sallah a ɗakinsa. A nan hujra yana nufin ɗaki, ma'ana a cikin gidansa. Kar ku manta masallacin ma'aikin sa sallama da gida a haɗe suke, abu kawai ƙofa ce daga cikin gida za a shigo masallaci. Saboda katanga kuma ba ta da me, wanda yake masallaci zai iya hango wanda yake cikin gida. Tunda manzo Allah sallama ba a can cikin gida yayi sallar ba, a'a, a bakin ƙofar Nana Aisha da kuma inda ake shigowa masallaci ne. Bal ma an ce kangiyar da yake yi ne in zai yi itikafi, in zai yi itikafi sai ya sa wata kangiya ya kange gefen inda zai riƙa zama don kada a dame shi, kada ya bar waje a buɗe ana damunsa, sai isa ya yi shamaki. To aka ce a wannan shamakin ne kuma ba yi da tsayi, saboda haka tsakanin ƙofar na Aisha da kuma cikin masallaci a nan ne suka ga yata da sallah. Saboda haka suka yi koyi da sallarsa. Ya yi sallah dare na ɗaya, dare na biyu, dare na uku, kamar yadda wannan hadisi ya bayyana. Sai dai malam ya kashi ame a taƙaice, an gane ko, ya kashi a taƙaice. Riwayar tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa salla rijalun bi salati fa asbaha an-nasu fatahaddathu. Da aka yi sallah dare na farko su suka yi koyi, sai aka waye gari ana tattauna a gari, ana hira cewa fa jiya fa an yi sallah, ma'aikin Allah ya yi sallar dare kuma an yi koyi da shi. Sai yake cewa falamma asbaha tahaddathu anna nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjid min jawfil layl fajtama akthar minhu. Wa dare na biyu sai aka samu ƙarin jama'a, sai aka samu ƙarin jama'a. Yace fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam fil layla thaniya fa sallu ma'u fa asbaha an-nas yadhkuruna dhalika fa kathura ahlul masjid fil laylati thalitha. A dare na uku sai ga mutane sun ƙara yawa, sun ƙara me yawa. Yace falamma kanat al-lailatu rabi'a ghassa al-masjid bi ahlihi. A dare na huɗu masallaci ya tumbatsa, babu inda za a samu guri, ai me an cika, saboda labari ya riga ya game ko'ina. Sai ce falam yakhruj, sai manzon Allah bai fito ba sallallahu alaihi wasallama. Yake ce take Nana Aisha take cewa sai wasu mutane faqadu sautahu wa dhannu annahu qad nama, sun ɗauka manzon Allah bacci yayi. Faja'alu ba'dhum yatanahna li yakhruja, ana ta gyaran murya. Farafa'u sautahum wa hasabu baba, suna cewa suna daga murya, kai har wasu ma suka dinga ɗaukan tsakuwa suna dan jifa ƙofar dan aji motsi, suna jira ko manzon Allah bacci yayi bai fito ba. Sai hadisi ya ce falamma qada salat al-fajr aqbal ala an-nas, da aka yi sallar al-fajr ya fito sai ya juya ya kalli mutane, fata shahada yayi gabatarwa, shine innal hamdalillah da zai yi jawabi yakan yi mai yakan gabatar yayi shimfiɗa. Sun makala sai ya ce amma ba'du, bayan haka ya ku mutane, fa inni lam yakhfa alayya makanakum, abin da kuka yi ba buya ya gare ni ba, na ji duka, na ji duk abin da aka kuka dinga yi. Sai ce uklufu min al'amali ma tutiquna, ku riƙa ɗauka daga cikin ayyuka abin da za ku iya, kar ku ɗebo abin da ba za ku iya ba, saboda in kuka ce za ku yi ta yi to akwai wanda ba zai iya ba, kuma a ƙarshe ka riga ya ka lazamta kanka kuma ka zo ka kasa, kuma ka zo ka kasa. A wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya musu cewa dalilin da yasa bai huto ba, khashyata an tufrada alaikum, saboda tsoron kada a farlanta muku, in aka farlanta muku ba za ku iya ba. To wannan hadisi kamar yadda muka gani yana ɗauke da fa'idoji masu yawa. Asali malam ya ce idza kana bainal Imam wa bainal qaum ha'itun aw satr, ko idan akwai wata katanga ko wani shamaki, satr, labule ko ma wani irin shamaki tsakanin mamu da liman, yaya sallar mamun suke? To wannan hadisi daga cikin fa'idojinsa ya nuna falalata qiyamul laili. Dama dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce shi kumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya barin sallar dare, baya bari. Sannan sallar sa duk mun karanta ko, yana karanta, yana tsawaita karatu. Sannan baya in ya tashi ya dan yi bacci ya tashi to kuma ya fara sallah har sai dabda asubahi, sannan ya dan huta. Kuma wannan yana nuna falala ta sallar dare, musamman kuma Yana nufalar sallar jama'a a Ramadan shine hujjar da malamai suka kacewa qiyamu Ramadan jam'an ya halatta, saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalilin da yasa bai fito ba a rana ta huɗu, me yasa? Ce ya ce yana tsoro kada a farlanta wa al'ummarsa, ko ya ce uklufu min amali ma tutiquna, ku riƙa ɗaukar aiki irin wanda za ku iya. Kaga kenan ya halatta ai me ai jam'i a tarawih, sallar Ramadan ta dare. Ai ga manzon Allah yayi sallah sallallahu alaihi wasallama dare ɗaya, dare biyu, dare uku. Da ya tashi ai bai ce da su ba na ki fitowa ne dan kada ku yi koyi da ni. A'a, ba dalilin ba kenan, dalilin kada a farlanta. To amma kowa ya je yi sallarsa, ba hana ba, abin da za ku iya, kowa ya abin da zai iya. Kuma a ƙarshe Sayyidina Umar da ya zo ya haɗa mutane, ai ya faɗi dalili ko, ya ce ai ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mutane, alhali a masallaci Sayyidina Umar ya fito ya ga mutane ɗaiɗaiku, kowa yana sallah, masallaci a cike daban-daban daban. Sai ce to ai wannan wani yana ruɗar wani, ma'ana yana shigar da karatu cikin wani, sai a samu ruɗani. Saboda haka ya ce to ga liman, duk ku haɗu a yi sallah, shikenan. Kuma a zamanin sahabbai ne baki ɗaya ba wanda ya yi inkari. Kaga wannan ya nuna ijma'i ne na sahabbai ko? Sannan kuma dama ga hadisi ba. So ya halatta a yi qiyamu Ramadan, ga hujja nan cewa ma'aikin Allah ya yi da sahabbansa sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sai ma'aikin Allah ya ce ban fito ba ne saboda kada a farlanta muku, ko? Shi ma ne ce fihi jawaz alfirar min qadarillahi ila qadarillah. Akwai gujewa daga kaddarar Allah zuwa wata kaddarar, ko ba haka ba? Yace ina tsoro kar a farlanta muku, kar a farlanta. Ma'ana in muna yi zai iya yiwuwa a yi me? A farlanta. Ai kaddara ce ta Ubangiji. Sai ya ce sai na ki fitowa. To kin fitowa ba Allah ne hukunta ba, shi ba kaddara Allah ba ne? Kaddara Allah ne. To saboda haka ya nuna kamar dai hadisin annoba ko? Haka cin annoba, kada ka shiga inda ake, kuma kada ka fita daga inda ake, wanda yake ji kenan. To in Allah ya kaddara in baka fitan ba za same ka ba? Za same ka. In Allah ya kaddara in baka shigan ba za same ka ba? To amma menene? Sai aka ce an yadda kaddara ce, amma kuma kai riko da sababi. Kai riko da me? Sababi. Wanda yake ciki kar ya fita, zai iya zanwa ta harbe shi je kai wani waje. Wanda yake waje kar ya shigo, yana lafiya, in ya shigo wataƙila ya harbu. Kaga wannan firar ne min qadarillah ila qadarillah. Haka sahabi ya gaya sahabi ko? Ai za a tuna wanda ya gaya wani ko? Waye ya gaya wani wannan? Wani sahabi ne ya faɗi wannan? Na? Sai na Umar ya gaya wa Abu Ubaida ne gaya sai na Umar? Haka ne? Hadisin annoba? Ha? Ban ji ba? Ya shi ya gaya wa da ya ce a koma da rundunar kada a shiga inda ake annoba, sai ya ce a firarun min qadarillah, ka gujewa kaddarar Ubangiji kenan, kana nufin in ka koma in Allah ya rubuta ba zai sami ko? Sai ce eh, nafirru min qadarillahi ila qadarillah, eh za mu fita mu juye baya, kaddara Allah ne zuwa mu, kuma inda za mu je ma kaddara Allah ce. Sai na Umar ne ya faɗi wannan magana. Kuma wani sahabi ne ya tambaye shi, eh wannan ba sai na tambaye ku ba, saboda dama dai ba a bani amsa. Yawa. Eh, Abu Ubaida ko? Shine yake gaya Umar abirarun min qadarillah, sai shi kuma ya gaya masa wannan. Haka kace Malam Muhammad ko? Abu Ubaida. Amma dai na ga kana ko akwai jazaba. Jazabta au mutaraddid. Na'am. A ya ilimi yana da kyau a riƙa riƙe waɗannan abubuwa. A kamar wannan ne ka gani da ya ce na ki fitowa ne dan kar ai me. To rashin fitowarsa ba za a farlanta ban Allah ya kaddara? Za a farlanta mana Allah ya ga dama. Amma dai dan kada ya zamo sababin hakan sai ya bai fito ba. Sannan wani hadisi yana nuna cewa fihi annal kabir idza fa'ala shay'an khilafa ma tada atba'ahu an yadhkura lahum udhrahu. Idan mutum yana yin wani abu, musamman malami ko shugaba, yana da kyau riƙa nuna wa mabiya, dan kada shi wani bai sani ba, duk abin da kai kawai shi karatu ne. To kar ka je kai wani abu kuma ya ɗauka shi ma. Shi yasa malamai da kuma shugabannin za su yi amsa riƙa gaya mabiya da aka yi kaza fa kaza ne. Yawwa, dan wani shi in ya ga kai kawai shi kawai daidai ne, ko ba haka ba? Yawwa, saboda haka jira yake kawai ya ga me za ka yi a matsayin ya yadda kai malami ne, kai jagora ne. To malamai da kuma jagorori kenan sai sun yi takazantsa, Saboda su ababen koyi ne a wajen al'umma. Wani ba sai ya tambaye shi ba, kawai in ya ga yayi shi ma sai ya je yi. Aka ce ya ce a to ai wani ma yayi. Kenan kaga yana da kyau duk abin da aka yi mutane su riƙa sani, ko ba haka ba, cewa ga dalilin da yasa aka yi. Inda za a gaya mutane yana da kyau domin su san hikima da kuma ilimi a cikin wannan. Wama wa fihi ma kana alayhi salatu wassalam min zuhd min fi dunya. Sannan ya nuna yadda ma'aikin Allah yake zuhudin, yake gujewa duniya. Dama dai ya ce ai shi bai zo duniya dan ya zauna a cikin ta ya ji daɗin ta ba, ko ba haka ba? Yawwa, shi yasa gidan shi ma kaga yadda dakunan suke, katangar ma ana iya me gano ciki saboda gajeriya ce, ba irin ta mu ce kilomita 1 katanga ba ko a yi ta doguwar katanga ana abin nan. A shi wannan duk ku je ku ta yi, shi ya ce ba harkarsa ba ce wannan, shi ba a zo duniya zan zama ba. Wal iktifa bima qalla minha, kuma mun karanta hadisi ai ko ana yin kwanaki ko watanni ba a dora tukunya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan ga ma'aikin Allah shafakarsa, tausayi ga al'ummarsa, shi yasa ma yake cewa ban fito ba ne dan ka a farlanta akan ku. Sannan an bar wani abu maslaha domin gujewa abin da zai biyo baya. Yin sallah ba maslaha ba ne, ba abu ne mai kyau ba, abu ne mai kyau musamman a yi jam'i, amma sai ma'aiki bai fito dan me? Saboda kada garin fitowa kuma wani abu ya faru, za a bar wani abu mai kyau saboda maslaha, ko ba haka ba? Ya bari saboda ka a farlanta, saboda farlantawar tana iya zamuwa mai wahala da kunci. To kaga sai gujewa wannan, duk da cewa sallah jam'i din ai maslaha ce, sai bai yi ba. Kenan akwai abubuwan da yake maslaha ne, amma za a yi me? Za a kauce musu don gudun kada kuma abin da yake mai kunci ya biyo baya, ya zamo shine natija ta yin wannan maslaha din. Wannan kuma ga masu hikima suna iya gane haka, ko ba haka ba? Yawwa. Wa taqdim aham al maslahataini, zaka duba abu biyu duk muhimmai ne, amma wanne ya kamata kayi saboda me? Duba maslaha da abin da ya kamata. Yace fi jawaz al-iktida bi man lam yanul imama, ya nuna ashe ya halatta idan mutum ya zo ya tada sallah shi kadai, kawai ka zo ka yi niyya ka rabe shi, ya tashi daga mamu ya koma me? To ashe ba tilas ne liman sai yayi niyya cewa shi fa liman ba ne ko an zai tada sallah. A'a, kawai in wani ya zo automatically kawai ya zama me? Ya zama liman. Kawai sai ya ci gaba da abin nan a ransa cewa yanzu ya zama liman, ko ba haka ba? Sannan wannan hadisi kamar yadda kuka gani, duk wannan fawaid malam ya kasa a taƙaice ne, amma makasudin shine taken babin, ko ba haka ba? Makasudin shine taken babin. Me taken babin? Idza kana bainal imami wa bainal qaumi ha'itun aw satrun, shine makasudin babin. Manzon Allah ya sallah sallallahu alaihi wasallam a cikin gida, akwai me? Abin da ya shamaki tsakaninsa da mamu. To malamai sun tattauna akan wannan cewa ma huwa alhukum, me hukunci dangane da mutum da yake koyi da limaminsa alhali akwai abin da ya raba tsakaninsa da liman. Imam Bukhari ya kawo wannan dan ya nuna mai jawaz, dan ya nuna cewa ya halatta ai hakan, shi yasa ma ya kawo wannan hadisin. Shi a mazhabarsa Imam Bukhari cewa ya halatta kai sallah koda da wani shamaki tsakaninka da liman. Kuma ya rawaito ya kawo maganar wasu daga cikin magabata, ce wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce la ba'sa an tusalli wa bainaka wa bainahu nahrun, babu laifi kai sallah tsakaninka da liman akwai korama tsakaninku, kana hango shi, akwai abin da ya raba, nahar, korama, kogi dan ƙarami wanda ya ratsa tsakaninka da liman, ya ce babu laifi in kana ganin shi. Wa qala Abu Mijlaz, Abu Mijlaz ya ce ya tambil Imam wa in kana bainahuma tariq aw jidar, ya halatta kai koyi da liman ko da akwai hanya tsakaninka da liman ko kuma me wata katanga. Sai ya ce idza sami'a takbirin Imam, amma in kana jin kabbarar liman sautin sa yana isowa gare ka. A bisa wannan maganganu na magabata aka samu saɓani tsakanin mazhabobi da muke da su guda ainihin wato Aliyu guda nawa ne ma mazhaba? Na huɗu, su ne wanne da wanne? Imamu Ahmad, Shafi'i, sai Maliki, Shafi'i ka faɗe shi, Abu Hanifa. Bai kamata a ce kayi numfashi ba ma wajen faɗa. Ya kamata a ce duk mazhaba hudun an ambata, mutum ya san mazhaba ta Ahlus sunna na fiqh da yake shahararru, ko ba haka ba? A mazhaba ta Malikiya sun ce ya halatta a yi sallah alhali akwai shamaki tsakanin mutum da liman. An gane ko? Kuma wannan ra'ayi da suka tafi a kai an rawaito daga sahabbai Anas dan Malik, Abi Huraira da tabi'ai.
Ibn Sirina da Salim da abin nan, wa kana Urwa yusalli bi salati al-imam wa huwa fi darin bainaha wa bain al-masjid tariq. Urwa aka rawaito dan Urwa dan Zubair ko yana sallah tsakaninsa da liman, akwai a cikin wani gida da yake akwai shamaki tsakaninsa da liman, yana cikin masallaci kuma yana cikin gida, kaga akwai hanya kenan, sannan ga katanga, ko ba haka ba, tunda a cikin gida ne, amma yana jin sautin liman. Shi yasa Imam Malik ya ce la ba'sa, ba laifi kai sallah koda da wani shamaki tsakaninka da liman. Sai ya ce koda ɗai ƙorama ce, magana Ibn Sirina, ko wata hanya, an gane ko, babu laifi kai sallah tsakaninka da liman. Amma sai suke cewa in kana jin sautin liman ɗin, an gane ko, ko kuma kana ganin shaks na liman, kana ganin motsinsa a gabanka, ma'ana ko da da rata kana iya hango shi yayin da zai tashi ya sujjada ya ruku'i, to wannan shine za ka yi koyi da shi. Amma in baka jin sauti ko kuma baka ganin liman, to ta yaya za ka yi koyi da shi? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To saboda haka shi yasa malamai suke ƙara bayani akan wannan, kamar yadda na ambata, dangane da yin sallah akwai shamaki tsakanin liman da kuma mamu. Suke cewa idan yana jin sautin liman ko yana ganinsa, an gane ko, ko kuma yana ganin wani sahun da yake ganin liman, ko yana ganin sahun da yake ganin, wana akwai sahun da in ka ga sahun shi kuma sahun zai iya hango, kamar misali kana iya gano cikin masallaci daga waje, ko ba haka ba, tunda akwai manyan ƙofofi, kana ganin ƙofofin cewa su suna ganin liman, kai kuma ganin liman, amma su suna ganin liman saboda suna ganin na gabansu, na gabansu shine yana ganin liman na gabansu, kamar yadda muka bayyana a cikin hadisin Abu Sa'id Al-Khudri wanda yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taqaddamu fa'tammu bi, ku yi kusa kusa ku yi koyi da ni, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wal ya'tamma bikum man ba'dakum, wanda yake bayan ku kuma yayi koyi da ku. Kaga kenan ya nuna ana ƙara sauna ƙara nisa, shi na farko yana ganin liman, in yayi abin da yayi na bayansa zai koyi da shi na har kuma iya inda sahu ya kai. To saboda ko da an yi sahu, ma'ana wasu mutane a gefe ko farfajiyar masallaci ko gefe can gefen hanya, alhali suna ganin waɗanda suke ganin liman, sahu ya kai wannan wajen, to komai tsawon sahun ya halatta a yi koyi da shi. Wannan shine ra'ayin wa mazhabar Malikiya, an gane ko? Yawwa, sabanin wasu mazhabobi, sabanin wasu mazhabobi. Akwai kauli na cewa kaman kaurin Hanabila, a wani ra'ayi yan Hambaliya suna cewa a'a, in sahu bai haɗu ba to babu sallah, ma'ana in wani abu ya shamaki ya rawa tsakanin mutum da liman to ba zai, saboda ai in an ce koyi ana nufin a haɗu waje guda, an gane ko? A haɗe waje guda, kamar suka ce makasudin shine a haɗu, ittisal as-saf, sahu ya haɗu ya haɗu ya haɗu, ko da iya tafiyar da zai komai tsawon tafiyar inda ya haɗu babu komai, an gane ko? Kamar farfajiyar masallaci ce tabi'a ne lil masjid, wannan kaga babu damuwa. Amma in ya zamo akwai shamaki fa wanda iraba, yanzu kamar wanda suke cikin gidan nan ga katanga, ta yaya za su iya, in dai ba sauti za su ji ba, za su iya ganin liman, ko ba haka ba? Sai suka ce a'a, ba za a yi koyi da shi ba. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah da kuma Allah ya ji kan malam Ibn Usaymin, shi ma wannan shine ra'ayinsa, yana ganin dole sahu yayi ne ya haɗu, an gane ko? Yace fa in lam yujad fasil fala budda min ru'yati al-imam wa sam'a sautihi. Idan kuma ya zamo an samu wani abin da zai raba tsakani, to dole a ga liman ko a ji sautinsa. Dan me ya ce li yatahaqqaqa al-iqtida, da wannan ake tabbatar da koyi din. Da aka ce iqtadu bihi, kuyi koyi da shi, to ta yaya za ka koyi da abin da baka gani baka ji? Dole sai kana gani kana ji, wanda shine ra'ayin wasu daga cikin Hanabila, kuma shine ra'ayin Hanafiya, suna ganin dole sai an samu ittisal saf, sabanin Malikiya ko su Malikiya sun ce babu komai. Haka ne kuma kaulin Shafi'iyya, wanda suke cewa su Shafi'iyya sun yi kaidi da cewa me yashtarituna ru'yatal Imam aw ba'd al-ma'mumin, sun ce su a wajen su sai in ana ganin liman ko ana ganin mamu. So ba sai dai cewa kawai ka ji sautin ba tare da ka san me ake yi ba, an gane ko? Sai in kana ganin liman ko kana ganin wasu daga cikin mamu. To a wannan mas'ala gaskiya malamai sun tattauna, Kuma dai abin da ya kamata a duba gaskiya shine makasudi na jam'i din, shine a haɗu waje guda, ko ba haka ba? Shi yasa ma aka ce a yi sahu, sahun nan aka ce sawu sufa, ko ba haka ba? Ku haɗe sahu, sannan aka ce hadhu bainal manakib, ko? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa gashi dan suna kai kawo tsakaninku. To idan a cikin sahu in an bar yan wata kafa shedan zai shigo, ina ga wanda aka tarwatsa fa, wancan biyu a can, wancan uku a can, wancan biyar a can, yayi ya dace da makasudi na ittisal saf ko kuma tsaida jama'a da aka ce sallar jam'i, tunda ma'anarta haɗuwa waje guda ne. Shin an samu makasudin? Ba a samu ba, ba a samu ba. Idan ya zama misali sahun da ake yi na da muke gani, wato mutum uku a can, mutum biyar a can, mutum biyu a can, mutum ɗaya a nan, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Wannan ba sallah suke da a cikin sahu ba. Kuma an ce la salata li munfaridin khalfa saf, ba sallah ga wanda ke shi kadai ya bar sahu. To shi ba ma sahun ya bari ba, gaba ɗaya masallacin ya bari, shi kadai yana can wata duniya kawai yana amfani da sautin liman. Kaga wannan kuskure ne gaskiya. To ana buƙatar koda za a fita waje dai ya zamo sahu ne ya ci gaba da me da tafiya, ya fito daga harabar masallaci, sannan ya bi hanyar da ke jikin masallaci, sannan ya bi lungun da ke jikin, duk dai sahun muttasil. Kaga duk ana haɗa ana haɗe, ko ba haka ba? Amma ba wai ana nufin tsilli tsilli wancan mutum biyar a can, uku a can, ɗaya a can, a ce kuma wai an yi sallah jam'i ba. Gaskiya wannan kuskure ne. Ko malikiyar da suka ce sun yadda a raba hanya suna nufin ai sahu na jama'a da za su haɗu, tunda ai makasudin jam'i kenan. Ma'ana jama'a su yi sahu, sahun kuma koda zai tsallaka wani waje, koda wani shamaki zai raba tsakani, suna dai haɗe, suna gani kuma suna ji na abin da yake faruwa. Shi yasa ma idan da wani abu zai samu liman kuma ya fita daga sallah, suna iya kammala sallar su kaɗai, suna iya kammala sallar su kaɗai in suka yanke ba sa jin abin da yake faruwa. An gane ko? Saboda haka wannan dai shi yafi gaskiya inganci cewa ana son ittisal saf din. An gane ko? Ana son ittisal saf kamar yadda ainihin wato wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, kuma da cikin malamai zamani Ibn Uthaymeen, Allah ya masa rahama, shi ma yana ganin hakan wajibi ne. Ma'ana duk wanda ya tafi wani waje daban ba tare da ya shigo ya haɗu da masu sallah a tsawo ba, to gaskiya bai da sallah. Wannan shine ra'ayinsa, domin bai yi koyi da liman, shi kadai yana gefe, sai ya zo ya haɗe sahun, ya zamo daga masallaci ya fita, ya cike haraba masallaci, ya fita wajen masallaci, ya yi ta tafiya, in dai ana haɗe to kaga sahu ne muttasil. Amma yayin da kuma aka yanke kowa tsalle tsalle, to wannan ba bai zama sahu muttasil ba, kuma makasudin jami'i din ba a same shi ba. An gane ko? Mala ya ci gaba cewa bab salatin layl, babin da yake magana sallar dare. Wa fi hadha alhadith, a dai shi wannan hadisi, min riwayat Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, a riwayat Zaid ibn Thabit Allah ya kara masa yadda, annahu qala, ya ce qad aradtu alladhi ra'aytu min sani'ikum. A dai wannan hadisin da muka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga abin da kuka aikata jiya, shine wannan da suka dinga gyaran murya, suna daga murya, suna jefa duwatsu domin sun ɗauka ma'aiki yayi bacci ne. Sai ya ce qad araftu alladhi ra'aytu min sani'ikum, na ga abin da kuka aikata kuma na sani. Fasallu ayyuhan nasu fi buyutikum, ya ku mutane ku yi sallah a gidajenku. Fa inna afdalas salati salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Ku sani mafificiyar sallah ita ce sallar da mutum zai yi a gidansa in dai ba farilla bace. Wannan cikon wannan hadisi ne, shi yasa malam ya ce wato wannan hadisi daga Zaid dan Thabit ci gaba ne da wancan hadisi. An gane ko? A yanki ne na wancan hadisi da ya kawo, amma a nan sai yake bayani game da me falala ta sallar dare, falala ta sallah dare, cewa sallar dare tana da falala domin me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zabarar cewa a yi sallar, amma a nan sai ya ce me ku yi sallah fi buyutikum, a gidajenku, sallah a gidajenku. Kaga a nan sai ya ce fa inna afdala as-salati salatul mar'i fi baitihi illa maktuba. Mafificiyar sallah ita ce wacce mutum zai a gidansa in ba ta farilla ba ce. Kaga afdal aka ce, kenan sallar nafila an fi so ka yi aina ita tafi falala ba a masallaci ba. Kuma malamai suke cewa wannan ya game dukkan wata nafila in dai ba wacce ta keɓanci masallacin ba. Tayyatul masjid za ka yi a gida ne? Ba a yi. Sai kuma sallolin da ake haɗuwa a yi kamar sallar kusufi ko kusuf, wannan dama dole a masallaci za a yi. Amma in ba wannan ba, Ragowar salloli da zaka yi duka ka yi a gida, farilla ce kadai ake so ka yi a masallaci. Kuma an gaya mana hikimar, ko ba haka ba? Dan a raya gidaje da ambatan Allah, kar a mai da su kamar makabarta ba a sallah a ciki. Bab raf' al-yadaini fi at-takbirati al-ula ma al-iftitah sawa, babin da yake cewa za a daga hannaye ko kuma daga hannaye fi at-takbirati al-ula, yayin kabbara harama ta farko. Sai ce ma al-iftitahi, tare da buɗe sallar, sawa ya zamo daidai. Bayan ka yi niyyar ka ce Allahu akbar, ka haɗe tare da buɗe sallar da kuma kabbarar tare. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi bin Umar Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana yarfa'u yadayhi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana daga hannayen shi har zuwa mankibaihi, daura da kafadinsa, daura da kafadinsa. Idza iftataha as-salah, in zai yi me? Zai buɗe sallah. Wa idza kabbara lirruku, in yayi kabbara zai tafi ruku'i, shi ma dai zai me? Zai daga hannayensa. Wa idza rafa ra'sahu min ar-ruku, in ya dago kansa daga ruku'i, rafa'ahuma kadhalika aidan, kuma dai zai daga hannayensa. Wa qala, yayin da yake cewa sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, zai me? Zai daga hannayensa. Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, baya yin wannan a sujjada, in jiwa Abdullahi da Umar Allah ya kara masa yadda. Wannan hadisi, yan uwa, yana magana ne game da inda ake daga hannaye a cikin me? A cikin sallah. Kuma a nan ya ambaci gurare nawa? Uku. A duba hadisin a gani. Abdullahi da Umar ya ce kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi, sai ya ce izaftataha as-sala, yayin me? Bude sallah. Allahu akbar, kabbara harama, to zai buɗe, zai kabbara harama, sannan yana me? Yana daga hannunsa. Ɗaya kenan. Sai ya ce wa idza kabbara lirruku, in ya gama karatu zai tafi ruku, kuma zai me? Allahu akbar, zai daga hannu sannan ya tafi ruku'i. Rafa'ahuma kadhalik. Sai ya ce wa qala wa idza me rafa'a rasahu min ar-ruku, sannan in ya dago daga ruku'i, ya gama ruku'i, zai dago, yayin da yake cewa sami Allahu liman hamidahu, kuma dai rafa'ahuma kadhalik, zai daga hannayensa. Sai ya ce wa kana la yaf'alu dhalika fi sujud, amma baya yin wannan a cikin sujjada. Wannan hadisi, kamar yadda na ambata, yana nuna mana inda ake me daga hannaye a yayin da kake sallah. Gurabe uku ya ambata. Sai ya ce alhadis dalil ala mashru'iyyati raf' al-yadayn fi thalathati mawadi'. Anan ya nuna zaka daga hannu a gurbi guda uku wanda ya faɗa: yayin kabbara harama, yayin tafiya ruku, yayin dagowa daga ruku'i. Kuma wannan daga hannu yana daga cikin wato ta'zim Allah ta'ala, domin sha'ira ce min sha'iruddin, ma'ana Allah ne ya ce mu bauta masa da wannan. Yayin da kake sallah, duk motsin da kake yi na sallah ibada ce. An gane ku? Kamar abin da kake aikin haji ne, kana dawafi, kana jifan jamarat, ka taho da kaje Arafa, duk ayyuka ne na wato Allah ne ya ce mu bauta masa da hakan. Saboda haka zaka girmama waɗannan sha'air. In zaka yi sallah sai ka kiyaye waɗannan abubuwan da suke an koya maka su a cikin sallah. Yana daga cikin girmama Ubangiji. An gane ku? Sannan a daga hannaye, wannan duk musulmi sun tafi akai, ma'ana jamhur na musulmi sun tafi akan daga hannu a wajen kabbara harama, ba wanda ya saba gaba ɗaya. Rago guraben ne aka samu saɓani. To wannan hadisi ya tabbatar da gurbi nawa? Uku. Ya tabbatar da gurabe guda uku. Sannan Imam Bukhari ya ce wa qala al-Hasan wa Humayd ibn Hilal kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama yarfa'una aydihim. Hasan al-Basri da Humayd dan Hilal ya ce sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna daga hannayensu. Yace walam yastasni ahadun min ashabin nabi, ba a ce banda wani ba, duk suna daga hannayensu saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kama ra'aytumuni, yadda kuka ga ina yi haka za ku yi, yadda nake yi. Sai kuma wani hadisi ya ambaci guri na huɗu. Guri na huɗu shine yayin da mutum ya gama tahiya ya taso zai kammala sallarsa, ma'ana ya taso raka'a ta nawa? Ta uku. Shi ma ya zo a cikin hadisi. Dima daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce wa kana idza qama min ar-rak'atayn rafa'a yadayhi, kuma ma'aikin Allah in ya tashi daga raka'a biyu, shine bayan ya tahiya kenan, yakan daga hannayensa. Kuma wa rafa'a dhalika Ibn Umar ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Umar ya ce ma'aikin Allah yana yin haka. An gane ko? Kaga guri huɗu kenan. Waɗannan gurabe su ne wanda babu saɓani, hadisi ya tabbatar Ma'ana duk malamai sun taba kan cewa za a daga hannu a guraben nan, duk da cewa wasu mazhabobi su ba su ga daga hannaye ba, duk ga hadisin nan, amma su suna ganin a kabbara harama kaɗai za a daga. Amma ga hadisi shi mai sun tabbatar da guraben nan guda huɗu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya barin daga hannu a gurin, yana daga hannayensa duk a wannan guraben. An gane ko? Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Humaid As-Sa'idi da kuma hadisin Abi Huraira, duk sun rawaito suna cewa sun mai zakama min rak'ataini kabbara wa rafa'a yadayhi hatta yuhadi bihi ma mankibaihi. In ya taso yakan daga hannayensa har yayi mai ya dauranci kafadarsa, ma'ana haka yake daga hannun daura da kafada. Wani waje kuma ya zo a cikin hadisin Malik dan Huwairis yake cewa hatta yuhadhi bihi ma furu'a uznaihi, manzo Allah yakan daga hannayensa har ya dauranci ainihin wato daidai kunnuwansa. An gane ko? Ka gura bibi kenan, ko dai nan haka ko kuma daura da mai kunnuwa. Yuhadhiya ma'ana ya dauranci kunnuwansa ko kuma kafadarsa. To wayannan gurabe biyu haka ake daga hannaye, su ne inda za a daga hannu, ko daidai da kafada ko kuma a dan daga ya sama daidai da inda kunnuwa suke. Gurabe biyu kenan da za a daga hannaye. Sannan kuma wannan daga hannaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya salla a masallaci sai ya sallu kamar ra'aytumuni usalli, bai ware maza ko mata ba. Saboda haka da maza da mata za su yi sallah irin yadda ma'aikin Allah ya koya musu, saboda yayi magana ga al'umma ne ba tare da ainihin bambancewa ba. Saboda haka duk inda za a ware mace sai in nassi ne ya ware ya ce banda mace a kaza. Amma kaga nan duk inda ake ambata ba wani togaci ya cewa maza ne banda mata, a'a duk za a yi da maza da matan. An gane ko? Sannan a ƙarshe hadisin yake cewa wa kana la yaf'al dhalika fi sujud. Abdullahi dan Umar ya ce kuma amma ban ga yana haka a sujjada ba, ban ga yana yin haka a sujjada. Shi yasa wasu suka ce mutum ya sa daga sujjada ba zai daga hannu ba. An gane ko? To amma akwai hadisai da suka inganta aka rawaito daga wasu sahabbai, kamar hadisin Wa'il dan Hujr cewa annahu sallama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi sallah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama fa kana yukabbiru idza khafada wa idza rafa'a wa yarfa'u yadayhi inda takbir. Ma'aikin Allah ya ce na yi sallah da shi, in ya sunkuya yakan daga hannu, in ya taso yakan daga hannu. Sai ya ce wa yarfa'u yadayhi inda takbiri, yakan daga hannu yayin kabbara, kowace kabbara zai daga hannu, zai daga hannu. An gane ko? Akwai hadisai da suka zo cewa an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga ainihin hannayensa a dukkan wata kabbara. Saboda haka wanda ya daga shi ma yana da hujja, ko da a wajen tasowa ne daga sujjada an kaga wani ya daga shi ma yana da hujja. A babi na gaba shine babin wad al-yumna ala al-yusra fi salah, babin da zai yi bayanin cewa ka dora hannunka na dama akan na hagu a cikin sallah. Ga lokaci yayi, kuma babin yana da muhimmanci domin mas'ala ta malikiya. Mutanen mu yan malikiya su ba sa riƙe hannu a ƙirji, amma wannan za mu karanta ba haka Imamu Maliku yayi ba, kamar yadda za ka hadisi. Eh, akwai maganganu da ake jingina Imam Malik, amma hadisan dora hannu akan dora dama akan hagu hadisai ne wanda suke mutawatirai, sun inganta, babu kokonto akan su. Shine aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabbai. An gane ko? Malamai sun yi wallafe wallafe akan wannan mas'ala din. Za mu ɗan yi ishara zuwa ga waɗannan a darasi na gaba, lokaci yayi. Allah ta'ala ya ba mu dace a cikin abin da muke karanta, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya a ƙasar mu. Hali da muke ciki na kunci, Allah ta'ala ya musanya mana da yalwa. Allah ya ba mu ikon tuba daga kurakuran mu. Allah shirya mana matasan mu da matan mu da mu baki ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu shugabanni nagari a wannan ƙasa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.